Sunana Honorable Tahir Ahmad Mai Wadadu, mai magana da yawun Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Mai Wadadu, me ke tafe da kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'da nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A dukkan yabo da godiya sun tabbata gare ka, sarki na Annabi Muhammadu, tsira da amincinka Allah su ƙara tabbata gurin mafificin halittarka, Maulana Habibuna Muradina Maqasudina Muhammadu Abdullahi bin Abdullah. A bamu da abin da ya wuce mu wa Allah subhanahu ta'ala godiya bisa yanda a makiya da magauta da mahassada da masharranta da ma duk abin da ka sani wanda ake iya yi don a cutar da ɗan adam, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura sai da ya haɗu da irin waɗannan mutanen kawai sabida Allah subhanahu ta'ala ya yi masa sutura a matsayinsa na ɗan alaramma na Alƙur'ani, a matsayinsa na ɗan mahaddacin Alƙur'ani, a matsayinsa na wanda ya fito daga cikin wani lungu a cikin jihar Kano, a matsayinsa na wanda wasu suke kallon dan me za a ce yana da irin wannan kuɗin, saboda ba gadansu yayi ba, babansa ba mai kuɗi ba ne, mai arziki ne, irin arzikin da ake so, irin arzikin da duniya ba yanzu shi take alfahari da shi ba. Wannan ya sa a irin waɗannan masharanta, maƙiya, magauta, mahassada suka yi ƙoƙarin cewar bari su ga taya za su yi sabotaging wajen ɓata sunan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda aka shigar da shi ƙara, wanda tun muna jam'iyyar GPN mun tafi hanyar gida domin gaishe da mahaifiyarsa da mahaifinsa. Muna tafiya a daidai kan kwanar shiga unguwarsu, wannan jami'an hukumar EFCC suka sha gabanmu da motocinsu, wanda a nan aka tsaya aka yi ta irin abubuwa kamar masayar yawu tsakanin jami'an tsaron da suke kare lafiyar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura da jami'an hukumar EFCC, wanda har aka samu matsaya suka yarda cewar A Zaura da ya fito ya roƙe su cewar zai je gaishe da mahaifiyarsa ne da mahaifinsa, wanda suka bashi wannan dama ya je gaishe da su. Daga nan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, ina cikin wanda muka dinga ƙoƙarin saita masa hanya don ya samu hanyar da zai suɓuce tafiyarsa. Amma abin da ya fito daga bakinsa ya ce, na san ban ci kayan kowa ba, ban taɓa kayan kowa ba, ban ɗau kuɗin wani ba, ban kuma nemi cin zarafin wani ko cin mutuncin wani ba, ko zaluntar da wani ko cutar da wani. Abin da ya kamata ku yi min, ku yi min nasiha akan in na yi irin wannan abubuwa, ya zama na cewar kun gaya min gaskiya, ba hanya ce mai kyau ba, ba ku dinga ƙoƙarin nuna hanyar da zan gudu ba. Da haka ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi, kar ku damu. Muka tafi har cikin hukumar EFCC, wanda ni an bani dama na shiga har ciki, kuma na je na ga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura a washe gari da safe har inda yake, wanda a wannan lokacin ya ga ƙwalla ta zubo daga idanuna, ya gaya min, mai wadda da ka kwantar da hankalinka, na san cewar Allah baya barci, na san kuma cewar waɗanda suke wannan abun da sannu Allah zai kunyata al'amarinsu, da sannu kuma Allah zai kawo ƙarshen su, za kuma a gansu a fahimci inda gaskiya take. To alhamdulillah, mun shiga cikin wannan nasara ta gaskiya wanda Allah subhanahu ta'ala ya wanke Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ƙarƙashin babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan jihar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Justice Alagwa, wanda wannan wankin da ake Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ba a sake waiwayar wannan wankin da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya ba aka yi masa ba sai da tsawon kusan shekara 2 hadda kusan ɗan wani abu. A daidai lokacin da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya zo yake jibanta al'amarin makarantun islamiyu, muke wakiltarsa, muke ba da 1 miliyan 1 miliyan 500,000, mafi karanci shine 250,000, 300, amma mun fi ba da miliyan 1 da 500,000 a waɗannan kuɗi. A daidai lokacin da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura yake siye wa makarantun islamiyu da na tsangayu gurare ake gina musu makaranta, daidai lokacin da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya kai sansani a ziyara sansanin a makarantun tsangayu wacce take ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano, wanda a wannan lokaci Dr. Lawi Yahuza Gwani ɗan Zarga yake jagoranta, wanda nan take a wannan guri Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya ba da tallafinsa na naira miliyan 20, kuma a nan take.
Wanda duniya ta ji sun fito da kan suka ce kafin su raka shi mota ma sun ga alert na wannan naira miliyan 20 ya zo musu cikin wannan account. A daidai lokacin da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura yake iya samar da transfomomi, shi ba gwamna ba, shi ba minista ba, shi ba shugaban ƙasa ba, shi ba sanata ba, ba kuma ɗan majalisar tarayya ba, ba ciyaman ba, ba kansila ba, yake sanya transfomomi a cikin faɗin jihar Kano. Daidai lokacin da suka auna suka ga AA Zaura abin da ma 'yan siyasa ba sa iya yi, samar da makabartu. AA Zaura yake samar da makabartu duba da irin karancinsu da kuma irin yadda yawansu da muke da su, waɗanda muke da su sun lalace da yawa. A daidai lokacin suka ga yana iya siyan wannan fegi ana bawa a guraren masu unguwanni da ko 'yan unguwa ko wani kwamiti don ya zama makabarta a wannan lokacin. A yunkurinsu da suka gani AA Zaura yana iya siyan gida, wanda yanzu gidan nan shi yake ba wa mutane wahala a cikin faɗin ƙasar nan, amma suka ga AA Zaura kyautar gida yake siya yake bayarwa har ga maskinai da ma marasa galihu, marasa gata. AA Zaura yake ɗaukan gida sukutun da guda ya ba su, wanda kowa ya gani. Har a wannan gidan rediyo mai albarka, wannan kafa, mun ji sanarwar mutumin da aka yanke masa hannu wanda ya je gyaran wuta tsakanin ɗansa da shi da ɗansa, a wuta ta kama mutumin nan a shirinku na Inda Ranka. A wuta ta riƙe shi, ɗansa ya je kai maɗauki, shi ma ɗan ta riƙe shi, aka yanke wa ɗan hannaye biyu, ƙafafuwa biyu, uban aka yanke hannu ɗaya, ƙafa ɗaya. A nan cikin wannan shiri naku na Inda Ranka, kowa sai da ya tausaya halin da yake ciki. Gidan ma yana gadon asibiti ana ƙoƙarin an tashe shi, amma ya Zaura ya tallafa da abin magani, sannan ya sai masa gida, sannan ya kawo kayan abinci, shinkafa, dawa, masara, gero, mai, magi, waye aka danka, sannan aka ɗauko naira 50,000 aka ba iyalansa don su jari ko da na sai da gawayi ne. To irin waɗannan a taƙaice yunƙuri da AA Zaura yayi wajen jibanta al'amarin rayuwar al'umma, sai suka ga ba su wannan suke so ba, bari me yayi kes ɗin da za a iya ɓata AA Zaura da shi. Sai suka ga yana da wani tsohon kes da aka ce an taɓa wanke shi, amma kes ɗin na an wanke shi. To in an wanke shi ai bai halarci zaman kotu ba ran da aka wanke shi, za a iya yin appeal, za a iya ɗaukaka ƙara. In manufar ita ce in an ɗaukaka ƙara zai zama to cewar kamar an yi sabotaging ɗin shi akan harkar zaɓe da ya sanya a gaba a wannan rana. Yadda aka dinga kambamawa AA Zaura, AA Zaura a wannan abun, AA Zaura kaza, EFCC za ta kama AA Zaura, yadda ka san shugaban ƙasar Najeriya AA Zaura ya kai, ba ma shugaban ƙasar Najeriya ba, ina jin shugaban ƙasar nahiyar Afirka gaba ɗaya ma inda akwai shi ba a dinga yayatawa za a kama shi ba kamar yadda aka dinga ya. Wanda a nan jihar Kano akwai wanda kuɗin da ake bincikar AA Zaura ma la'ada ne akan kuɗin da ake bincikarsa akan jagoranci da ya akan wata kujera a faɗin ƙasar a gwamnatin tarayya. La'ada ne shi abin da ake nema. Amma a daidai wannan lokacin AA Zaura, kullum ka buɗe rediyo, Facebook, waye, menene, AA Zaura. To yau Allah subhanahu ta'ala sai ya kawo ƙarshen wannan abin da a cikin wannan renewal ɗin da aka yi aka appeal, shi ma wannan kotu sai ta ga cewar ba ta da hurumin da za ta iya tsayawa ta ci gaba da sauraron wannan ƙara, domin ƙarar kamar ta fahimci cewar abin kamar babu tushe balle makama a cikin wannan al'amari. Mai shari'a ya warware wannan abu ya kuma kori wannan ƙara cikin dakatarwa, saboda akwai umarni da yake jira na ɗaukaka ƙara da AA Zaura a Supreme Court, da lokacin da aka ɗauke shi aka ce an sake shigar da shi ƙara domin neman haƙƙinsa na cewar wannan kotu ta wanke shi, kuma gashi an zo an sake kai shi ƙara. Da haka wannan ɗaukaka ƙara da ake Supreme Court, AA Zaura ne ya shigar da wannan ƙara, ba ita hukumar EFCC ba. Da haka muna gode ma Allah subhanahu ta'ala da Allah yake bayyana gaskiya akan wannan al'amari da ake gaya AA Zaura. Kuma abin farin ciki ne a gurin mu magoya baya da masoyan AA Zaura, har yau har gobe duk duniya ba wani abu da ake iya jifan AA Zaura da shi sai iya wannan kaɗai. Daidai lokacin da wasu an jefe su da abubuwa na ƙazanta wanda a musulunci ma ya ƙazanta da yawa, kuma a hakan mutane suka kalle su suka yarda cewar suna iya aikatawa, suka kalla cewar ba sa iya aikata. Amma har yau AA Zaura duk irin waɗannan abubuwa Allah ya kare shi, ba a yi masa su, sai wannan kes ne ƙwaya ɗaya. Gobe ka an ce ma ɗan ƙasar Kuwait, jibi ka an ce ma ɗan ƙasar Dubai, gata ka ji an ce ma ɗan ƙasar wacece, gashi nan dai wajen kusan ƙasa nawa. In ka tambayi sunansa sai a ce ma wani Balarabe, me sunansa, ina hotonsa, Ina kalar fastarsa, ina kalar hotonsa, ina kalar inda aka yi ciniki, ina kalar irin inda aka yi debit alert na waye, ina duplicate na receipt na inda aka bayar, duka babu. Kawai saboda siyasa AA Zaura ya shigo siyasa. Wanda a wannan guri sai da dai magana na ce duk ɗan siyasar da yake jihar Kano ba wanda kawai saboda siyasa aka yi amfani da abinansa da na jikinsa aka je don a cutar da shi, don a tayar masa da hankali, don a firgita tunaninsa, aka ɗauki mahaifiyarsa. Sai Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura, wanda mu a gurinmu AA Zaura ya cika jarumi a matsayinsa na mai kyautata zato ga Allah, a matsayinsa na mai ibada, mai kuma ƙoƙarin son taimakon rayuwar al'umma. Wannan mun san cewar ba komai ba ne, domin duk wanda Allah subhanahu ta'ala yake nufinsa da alkhairi, to malamai suka ce faqihu fi din a cikin hadisi zai sanar da shi addini. Sannan malamai suka yi magana suka ce to fa sai ya ɗauki rigar haƙuri, ya ɗauki rigar juriya, ya ɗauki rigar dauriya, ya sanya a jikinsa, wanda ya Zaura yana da wannan siffa, yana da kuma wannan riga.